Jam'iyyun adawa sun dawo da maganan haɗaka wanda ake kiran shi G100. Kaman za a yi haɗaka ne na jam'iyyun adawa, za a fidda ɗan takara guda ɗaya. Ranar 18 ga watan nan za a yi zama a Abuja. An gayyaci jam'iyyun adawa irin jam'iyyar ADC, NDC, PRP, SDP da sauran jam'iyyu aka da APM. Watan Makinde, Seyi Makinde, Adewale, Peter Obi, Atiku Abubakar da sauran jam'iyyu duk an gayyace su, wanda za a yi zaman 18 ga watan nan. Manufan wannan zaman ko manufan wannan ƙara haɗakan da ake so a yi shine a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cikin sauƙi, sai an samu haɗin kai na jam'iyyu saboda 'yan Najeriya kansu ya haɗu wurin kada wannan gwamnati. Mai ba da shawara na Atiku Abubakar, Paul Ibe, ya ce Atiku Abubakar yana maraba da wannan haɗakan da ake so a yi. Atiku Abubakar yana maraba da wannan haɗakan da ake so a yi. Ya ce wannan abu mai kyau ne. Ya ce duk wani yunƙuri da za a yi na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, yana tare da wannan shirin. Ya ce ya yi welcoming ɗinta kuma yana tare da ita 100%. An tura duk wani invitations wa NDC da sauran jam'iyyu duka, an tura musu goron gayyata. Ranar 18 ga watan nan za a yi zama saboda a fidda mutum ɗaya wanda zai jajirce wurin ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC don a kifar da shi. To gaskiya muna maraba da wannan tafiyan. Tafiya ne mai kyau, muna goyon bayan shi saboda wannan gwamnatin duk wani well-meaning Nigeria, duk wani cikakken ɗan ƙasa wanda yake son ƙasansa, wanda yake son ci gaban ƙasansa, zai goyi bayan wannan tafiyan yadda za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, saboda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya zama annoba wa 'yan Najeriya, ya zama masifa wa 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya wanda idonsu ya rufu suka zaɓi wannan gwamnatin, su ma suna da national. Mu da bamu zaɓe shi ba mun gaya muku illan shi da kuma yanayin manufansa. Mutum ne wanda yake da fiska biyu, wanda za ka gani abubuwan da yake faɗi da abubuwan da yake a ɓoye daban yake. So mun riga da mun san gwamnatin shi, mun san tarihin gwamnatin shi, abin da ya a Lagos lokacin da yake gwamnan Lagos. So muna maraba duk wani yunƙurin da za a yi yanda za a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shugaban wannan tafiyan shine Salisu Lukman, former CPC chieftain na APC chieftain under Buhari na Kaduna State, ɗan Zaria ne. Shi ya kawo wannan initiative ɗin yanda za a yi a haɗa jam'iyyun adawa saboda cikin sauƙi a kifar da wannan gwamnati. So babban ƙalubalen da za a fuskanta a wannan tafiyan shine mutumin da zai aje, zai burying ɗin personal ambition nashi saboda ya goyi bayan mutum ɗaya wanda za a kifar da gwamnatin Bola Tinubu. To shine za a samu matsala. Na san sauran jam'iyyu irin su PRP, irin su APM, irin su SDF za su iya marawa mutum ɗaya baya, amma zai wahala jam'iyyar NDC su tafi a cikin wannan tafiyan, saboda su ma suna tunanin cewa yana ruɗu cewa zai ci zaɓe. But in za a faɗi gaskiya, a wannan tsarin na magana reviving ɗin haɗakan da ake so a yi na G100, maganan gaskiya shine in ka duba ka gani yanzu, duk yankin da bai da goyon baya, duk mutumin da bai da goyon bayan yankin arewacin Najeriya, to zai wahala ya ci zaɓe. Wannan shine maganan gaskiya. Idan ka duba ga wannan karon, Atiku Abubakar last election, irin vote da ya samu a arewacin Najeriya, a North West ne, a North East ne, a North Central ne. To wannan karon kuma yanda ake son shi ya fi wancan karon. So ina tunanin cewa idan suka mara wa Atiku Abubakar baya a wannan G100 ɗin, ina tunanin cewa babu wanda Atiku Abubakar yake, ba wanda Bola Ahmed Tinubu yake tsoro ya jagorance shi a matsayin one in one kamar Atiku Abubakar. Shi Atiku Abubakar kaɗai Bola Ahmed Tinubu, saboda shi ne cikakken ɗan adawan da ba za ka iya juya shi ba, ba za ka iya siyan shi ba, saboda ya san siyasa, ya fahimci siyasa. Kuma ina tunani in Allah ya yarda, idan wayannan haɗakan suka goyi bayansa, wayannan sauran jam'iyyu suka goyi bayansa, ina tunanin da yardan Allah zai iya cin zaɓe. Allah ya taimake mu.
Me ra'ayinku akan wannan al'amari? Mu haɗu a comment section. Duka-duka abin da muke ɗauke da shi kenan a daidai wannan lokacin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta, kuna tare da tashar Gaskiyar Al'umma TV. Tashar shirye take domin kawo muku muhimman labarai Faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa a koda yaushe. Don kasancewa cikakkun 'yan wayannan tasha, ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare a koda yaushe. Gaskiyar Al'umma TV tana godiya a gare ku. Mun gode, mun gode.